Nuru Sunna, Nuru Sunna wa Zulumatul Biɗa fi Daw'il Kitabi wa Sunna. Hasken sunna da kuma duhun biɗa, wanda za a zaƙulo bayani cikin hasken littafin Allah da sunnar Annabi. Sababin da yasa za a sanya wannan littafin za mu yi shi ne amma ba a masallaci ba. Za mu yi shi ne a gida, amma online, wanda suke bin mu a Facebook za su iya gani a shafinmu na Bini Alƙasim Asadul Islam Facebook, daga ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5, ma'ana minti 30 za mu riƙa ɗauka a karatun. Za mu fara shi insha Allahu, ina tunanin gobe da yamma. Sanadin da ya sa muka fara wannan littafin shine saboda yunƙuro wanda 'yan bida'a suka yi wajen ganin sun kai sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ƙasa. Suna so wai su girgiza ginshiƙin sunna. To sai muka ce ƙarya suke, mu kuma za mu girgiza ginshiƙin bida'a da irin wa'innan littafan. Da haka za mu fara ta kuma za mu sauke ta tun daga farko har ƙarshe. Ga wanda yake buƙatan audio, insha Allah, ko dai a Darul Fikiri online za ka iya samu in an sa, ko kuma a shafinmu na WhatsApp in mutum na ciki. In baya ciki kuma yana iya samun sakatare ya ba shi namba ya sa shi, ko kuma a shafinmu na Telegram za a iya baka link ka shiga shafin domin samun audios din insha Allah. Za mu yi raga-raga da bid'a insha Allah. Da aka san su 'yan bid'an sun taso suna cewa wai sunna ba ta haifi ɗan da zai iya tunkaran su wai yayi faɗa da su ba, ko sunna ba ta haifi wannan 'ya'yan ba. Da zo ne muke so mu nuna musu cewa ba ma wai 'ya'ya ba, to sunna ta haifi har jikokin da za su iya fata-fata da ita, ba ma 'ya'ya ba. Dan ana maganan 'ya'ya, kana maganan irin wa'inda suke sama da mu kenan, dan mu jikokinta ne. Kuma za mu tabbatar musu da cewa sunnar Annabi ita ce abin da ya cancanta a kare, ba ra'ayin wani ba. Za mu fara darasi na ɗaya zuwa gobe insha Allahu da yamma. Za mu ci gaba da yi har sai mun sauke ta. In mun sauke kuma akwai wani littafi da zan sa, shi ma online za mu yi shi, shi ma tun daga darasi na ɗaya har sai mun dire littafin baki ɗaya. Shi ma online za mu yi ta yi insha Allahu ta'ala. Amma gobe zan nemo wani littafi in Allah ya yarda, zan zo in sa ta a nan masallacin, mu dan maye gurbin wannan lahadin kafin zuwan wani lokacin da za mu ga an bubbuɗe abubuwa. Da haka a nan za mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abinda muka yi kuskure Allah ka yafe mana mu da ku baki ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.